Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 29. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Fadila ta yi sauri ta juya za ta fice don tana tsammanin Aliyu na karantar zuciyar mutum ne. "Come back, za ki breaking rules ɗina, sai na gama kya fita." Kanta a sunkuye ta dawo ta jingina jikin kantar kicin ɗin tana jira ya kammala. Yadda wasu lamura na Aliyu ke sauya salo ke bata mamaki. Idan ya yi wani abun sai ta dinga tambayar kanta, anya Aliyu ne? Shi kansa bai san ya canza ba. Sau tari sai ya tsinci kansa cikin sa ido akan duk wani abu da ya shafe ta, duk wani movements ɗinta. Shi da kansa sai ya yi wani abun sai ya koma yana tambayar kansa how come, sai kuma ya koma nazarin halaye da ɗabi'un nata. Shi kaɗai idan yana zaune perfect attitude ɗinta yakan ɗaga kafaɗa ya ce, saboda ta damu da ni ne shi ya sa dalilin nima da na damu da ita. True, haka zai ta tambaya da kaiwa da baiwa kansa amsa. Sosai Aliyu ya yi wani fresh, ya yi wata 'yar cika da ta ƙara masa kyau da kwarjini. Ya gama zirga-zirgarsa ya dawo gida ya tarar da lafiyayyen abinci da tsaftataccen muhalli kamar yadda yake so. Ita ɗin ma yanayin garin ya amshe ta sosai don fatar ta ta sake yin kyau da santsi, ainihin chocolate color ɗinta mai kyau ya sake kyau. Tun daga ranar sai kwanciyarsu ta koma haka, ko da tana wani aiki bata shirya wa kwanciya ba dole sai ta taho. Dan ya ce mata umarnin likita ne ya dinga samun ɗumi sosai a jikinsa. Ita ɗin ma bata damu sosai ba duk da yana sa ta a wani yanayi saboda tana samun ɗumi sosai wadda ke sa ta ta yi bacci nutsatstse kuma mai tsawo ba kamar da da sanyi ke hana ta wani baccin arziki ba. Ƙarfe 7 na dare ya shigo gidan bayan kammala sallar magariba da kaɗan. Tuni ta kammala komai, zaune take kawai tana duba saƙonninta na imel kamar kowane lokaci. Da sallama ya shigo, hannunsa da ke riƙe da rigarsa da breakfast ɗinsa ɗaya hannun nasa kuma leda ce mai ɗauke da tambarin wani shago da suke sayar da kayan sawa na mata. Ta ɗago idanunta don amsar sallamar, ƙwayan idanuwansa suka haɗu. Ita da ta fara janye idanun nata don ta san idan bata janye shi ba ba zai fasa kallon nata ba. Wani kallo ya koya, haka Fadila ke faɗa koyaushe cikin zuciyarta duk lokacin da ya mata hakan. Har wata rana ma bata sani ba zancen zuciyarta ya fito fili. "See you. See you, tell me what you think. Me zan kalla a jikinki?" Hakan ya faɗa still kuma yana ci gaba da kallon nata. Cikin falon ya ƙaraso ya zube kayan hannayensa saman kujera ya zauna haɗi da faɗin, "Ya Allah." "Sannu da zuwa," ta ce haɗi da miƙewa don zuba masa ruwan sha kamar yadda ta sabar masa. Bai san yadda aka yi idanunsa suka bi ta da kallo. Material ne a jikinta, ɗinkin riga da siket sosai ɗinkin ya fiddo duk wani shape na jikinta. Yau babu rigar sanyi saboda yanayin sanyin da ya fara ja baya a ƙasa. Sai kawai ta kunna na'urar ɗumama gida ta yafa ɗan ƙaramin ɗankwali a kanta tana tsugunne gabansa ta cika kwaf ɗin da lemo ta miƙa masa. Maimakon ya amsi kwaf ɗin sai ya haɗa hannayenta duka biyun da nashi hannayen. Ɗumin tafin hannun nasa ya ratsa har ƙwaƙwalwarta sosai ya sa ta ji wani abu na yawo cikin dukkan sassan jikinta. Ta miƙe da alamun tafiya za ta yi ko zai sakar mata hannun. Maimakon haka sai ta ji ya finciko hannunta ta faɗo a jikinsa. Gaba ɗaya ta yi dirshan kan cinyarsa suka saki kwaf ɗin duka su biyu ya tarwatse saman tiles ɗin ya yi pieces. Sosai ya matse ta tsakiyar faffaɗan ƙirjinsa yana cusa hancinsa lungu da saƙo na jikinta yana sheƙar ni'imtaccen ƙamshin da ke fita ta jikin nata. Ya mutsa ta yake sosai son ranshi sosai ƙamshin ke rikita shi yana ɗora hancinsa bisa wuyanta hucin numfashinsa ya ɗage ta ya dake ta tsigar jikinta na tashi. Lokacin da tsigar jikinta ta fara tashi a hankali numfashin nasa ke kaiwa da komowa tuni ya soma birkita mata lissafi ita ma kamar yadda shi ya daɗe da fita daga nasa hayyacin. Ƙirjinta ke buga kamar ta yi tseren gudu, tuni jikinta ya mutu murus ta kasa wani motsin arziki. Ƙarar wayarsa ce ta katse masa hanzarinsa, duk da haka bai bata damar tashi ba. Tana jikinsa ya yi ƙoƙarin daidaita natsuwarsa sannan ya ɗaga wayar. "I will call you back," kawai ya ce ya kashe kiran tare da jefa ta kujera gefensa ya kalli Fadila da idanunsa da suka canza launi, kanta na sunkuye sai maƙyarƙyata take. Sake matse ta a jikinsa yana ci gaba da cusa kansa jikinta kamar zai maida ta cikin hancinsa. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Da wanne turare kike using?" Karo na farko da tambayar ta silmiyo daga bakinsa ba tare da ya shirya ba. Am am jin gaba ɗaya a gigice take ya sa ya sake ta. "Shiryo min abinci, zan yi wanka." A hankali ta zame daga cinyarsa cikin gudu-gudu sauri-sauri ta faɗa kicin ya bi ta da kallo. Gaba ɗaya jikinta rawa yake.
Yana zaune shi ma a gurin har ta soma ɗebo kayan abincin yana lura da ita, ruwan shi yake sha yana bin ta da kallo. Sai da ya kusa tashi da roba biyu har barin miya ta yi ta koma ta sake ta kuma taka ta tsantsin ya kusa ɗibar da kaɗan ya rage ta sha ƙasa, sai dai ya ɗan riƙe ta haɗi da cewa, "Take it easy." Sai da ta gama jera abincin sannan ya miƙe ya shiga wanka. Saman kujera ta faɗa tana haki kamar wadda ta yi tseren gudu, mirgina kanta kurum take, ta rasa wani tunani za ta yi daga cikin tunanukan da suka cushe a ƙwaƙwalwarta. Me yake son canza Aliyu, ko kuma me ya canza shi ɗin ma? Aliyun da ya ce bai son ta, Aliyun da ya ce ba zai taɓa ƙaunarta ba ko da wani lokaci ne a nan gaba, me yasa yake son jikinta ko da yaushe? Ba ta da amsar kuma babu mai amsa mata. Sai da ya ritsa ta ta ci abinci kamar yadda yake mata koyaushe, ya jawo ledar da ya shigo da ita ya tura mata. "I think jibi ne bikin buɗe kamfani, ga kayan da zaki yi amfani da su nan." "Thank you," ta faɗa cikin sassanyen murya kanta a ƙasa don kallon da yake mata yana takura mata matuƙa. Da ƙyar yake iya jan numfashinsa saboda azabar da yake ji yana ciki. Ji yake idan bai kasance da ita ba kamar zai iya mutuwa. Shi kansa ya ga matuƙar ƙoƙarinsa a yadda yanayin halittarsa take. Wata 4 babu wani abu, yana cikin matsananciyar sha'awa, yana cikin matsananciyar buƙata mai tarin yawa. Bai san sanda ya sanya hannunsa ba ya janyo ta a gigice ya matse ta gam, wanda hakan shi ya yi sanadiyyar farkawarta. Ta yi tsam tana jin yadda yake nishi, numfashinsa na kaiwa da komowa. Da sauri da sauri tamkar yana shirin kubce masa, bata kawo komai cikin ranta illa tunani ko ciwon cikinsa ne ya tashi. A gigice ya birkito ta suka yi face to face, lulluɓe ta yi cikin ingarman ƙirjinsa. Saƙonni ya soma aika mata masu zafi da tafiyar da hankali, wadda shi kansa ya manta da wasu sai a lokacin. Tuni saƙonnin shi suka girma hankalin Fadila, ganin yana neman wuce gona da iri ya soma yunƙurin ƙwatar ta soma yunƙurin ƙwatar kanta cikin kasala, sai dai sam ko motsawa ta gaza ya aza mata nauyinsa. Loko da saƙo ya dinga bi yana lashewa haɗi da raba ta da duk wani abun da zai raba tsakaninsa da fatar jikinta. Tamkar a mafarki take gani sosai ta ga lamarin na Aliyun da gaske yake, gaba ɗaya kamar baya duniyar. Ya gama fita daga ainihin Aliyun, ya burkice mata, baya ji haka nan baya gani. Tabbas yana so ya mata abin da ta daɗe tana tsoro da fargabarsa. Ganin ɗan ƙarfinta ba zai amfani mata komai ba, sai ta koma magiya da roƙon sa ya haƙuri tamkar da dutse take magana ko wani kurma bebe. Tuni ya gama raba ta da komai na jikinta sai 'yar mitsitsiyar vest da ta rage a jikinta, wadda ita kaɗai dama ta sanya don ba ta kwanciya da brassiere sai ta sa vest mai ɗame jiki. "Please Aliyu, za ka ji min ciwo, please ka yi haƙuri don Allah." Hannu ta sa tana tura ƙirjinsa saboda babu wani abu da vest ɗin ta kare na surar ƙirjinta. Dukiyar fulaninta ta cicciko cikin vest ɗin sun yo waje. Da hannunsa ɗaya ya sa ya riƙe hannayen nata biyu, ya sa ɗayan hannun ya zare vest ɗin gida biyu, ya zare ta ya wurgi da ita. Dukiyar fulaninta suka bayyana, wani irin gigicewa ya laushi da santsin fatar ta ya kusa zautar da shi. Bai taɓa karo da ƙirar ta taɓa tafiya da imaninsa ba irin ta Fadila. Tuni ya sake haukacewa kamar mayunwacin zaki. Kamar akuyar da ta shiga garken tumaki. Magiya da roƙo ta ga sun ƙi tasiri gaba ɗaya akan Aliyu, sai ta ɓarke da kuka. A hankali ya dinga kashe duk wani hawa, ya rinka lashe duk wani hawayen da ya biyo kuncinta, bai bari ko guda ya ɗiga a ƙasa ba. Sannu a hankali ya dinga kashe mata duk wata gaɓa ta jikinta da wani irin salon soyayya da bai taɓa gwada shi kan wata ɗiya mace ba. Komai nata ya saki, ya zare mata duk wata ragowar ƙarfi da kuzarin da ya rage mata. Sai da ya soma aiki tuƙuru sannan ta soma gane kurenta. Ihun kuka ta soma saki a maimakon hawaye zalla, kuka take mai haɗe da ihu. Hawaye da majina kuwa tuni suka haɗa kogo bisa fuskar ta, cizo da yaƙushi kuwa har sai da ta gaji don kanta tuni ya yi nisa cikin duniyar da bai taɓa ko da giftawa ta kusa da ita ba. Ya shiga wata duniya mai wuyar fassarawa a gare shi, tuni suka yi hannun riga da wani abu da ake kira hankali. Tun Fadila na fahimtar halin da take ciki har ta soma gane komai a hankali, idanunta suka fara rufewa, duhu ya mamaye mata idanu. Duk komai ya ɗauke mata ba tare da Aliyu ya sani ba. Gefe ya koma ya yashe tare da matse ta gam cikin jikinsa, ji yake kamar ya tsaga ƙirjinsa ya maida ta ciki sosai. Ya rushe da wani irin kuka tamkar ƙaramin yaro. Karo na farko sa hawaye zuba idanun Aliyu Haidar ta silar Fadila tun bayan da ya mallaki hankalin kansa. Tuni hawaye suka yi male-male bisa fuskarsa. Faɗi yake a zuciyarsa har ma a fili, "Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat." Godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ni'imarsa ne Ne abubuwa masu kyau suka cika. Ashe har yanzu akwai mata masu kai budurcinsu gidan mazajensu, ashe zai samu wannan abun mai daraja, ashe dama babbar kyauta Allah ya masa, ashe baiwa ce babba a cikin gidansa bai sani ba, ashe gata a gabansa, ashe gata abbansa ya masa, ashe soyayya abban nasa ke masa ta gaskiya, ashe ɗinta Aliyu a lokacin mai dama ce, nadamarsa mai tarin yawa ce. Kuka yake sosai da hawaye masu tarin yawa kasance kwance bisa fuskarsa. Wani abu mai girma ya ji yana ratsa shi game da ita wanda tun da yake bai taɓa jin makamancin hakan ba. Ya ɗago da fuskarsa yana kallonta. Wani tausayi, so da ƙauna, girmamawa da kula da kunyarta suka rufe shi masu tsananin tasiri. Ga shatin hawayen nan bisa fuskarta da suka bushe suka yi alama. Sai a lokacin ya ji bai ji saukar numfashinta ba. Yatsunsa ya sanya saman hancinta ya ji ɗib babu alamar fitar numfashinta. A gigice zare ta daga jikinsa ya wuntsulo daga kan gadon da gudu ya yi falo, freezer ya buɗe ya ɗauko ruwa, jikinsa na rawa ya ɓalle murfin ruwan ya kwarara mata kan fuskarta. Wani dogon numfashi ta ja haɗi da saukar da ajiyar zuciya mai nauyin gaske, muryar ta can ƙasa ƙasa yadda bai jiyo ta. Sai da ya zauna tsakiyar gadon ya ɗago ta ya manna ta da jikinsa ya ji tana faɗin, "Please ka yi haƙuri, kada ka ƙara." Ƙwaƙume ta ya ɗora haɓarsa tsakiyar kanta, "Relax, I'm not going to repeat it." Jikinsa shi kansa rawa yake har yanzu, ajiyar zuciya yake saki shi ma akai-akai tamkar marayan da ya ci kuka ya ƙoshi. Kana kallon su a lokacin dukkansu sai sun baka tausayi, dukkansu sun koma kalar tausayi. Azabar da Fadila ke ji ya sanya ta sakin wani sabon kukan mai ban tausayi, raɗaɗi sosai take ji kamar ana yanka ta a gun. Sake rufe ta yi ruf da jikinsa yana cewa cikin rawar murya da ta jiki, "I'm sorry Fadila, I'm sorry, please." Duk da tana jin jiki kalaman sun bata mamaki. Aliyu, Aliyu ne? A hankali yake ɗaukar hawayen nata da harshensa yana shanye su gami da shafa kanta zuwa bayanta alamun lallashi yana faɗin, "I'm sorry, I'm sorry." Abin da bakinsa kawai ke iya nanatawa kenan. Kamar karatun sallah sun fi minti 40 a haka dukkansu suna sakin ajiyar zuciya. Ita bacci ya fara ɗaukar ta don shi kam ko alamunsa bai ji. A hankali ya zamar da ita, ido ya zaro ganin yadda jini ya yi face-face kan farin bedsheet ɗin. Tausayinta ya sake kama shi, shi kansa ya san bai mata kaɗan ba. Ya riga ne ya fita daga hayyacinsa, hannu ya sa ya yaye shi gefe ya kwantar da ita a hankali domin kada ya tashe ta. Ya ja mata bargo ya lulluɓe ta, ya sa hannunsa ya kama mata gashinta da ya mutse gaba ɗaya ya ɗaure mata shi guri guda. Fuskarta ta yi fayau ta bayyana akan hasken fitilar gaban gadon. Zaman dirshan yayi yana ganin ta, duk wani motsi nata na kan idonsa. Ranar duk ƙwarewar bacci kan iya sata haka ya haƙura ya bar Aliyu har asuba yana zaune dirshan, idanunsa na kanta tana wani wahalallen barci. To fa aiki ya samu manya. Jinta kawai ta yi a ruwan zafi na ratsa ta, a gigice ta farka saboda azabar zafi. A ruɗe ta ƙwalla wata gigicacciyar ƙara duk da muryarta a dashe take. Ta riƙe hannun shi sosai tana shishshekar kuka. "Calm down please, you will get fine. Pain ɗin da kike ji zai ragu," ya faɗi cikin tattausar murya da kwantar da kai. Ba yadda ta iya haka ta mai da kanta ta yi laƙwas tana jin yadda zafin ruwan ke ratsa ta har gun ciwonta. A hankali ta dinga jin zafin na ɗan raguwa, sai a lokacin ne kuma ta fara lura ashe haka Aliyu ya sunkuto ta babu komai a jikinta. Hannu ta sa tana kakkare ƙirjinta, shi ɗin ma tun ɗazun yake ƙarewa halittar kallo tana ci gaba da attract nashi. Ji yake kamar ya maida ta ruwa, amma raunin da ya yi mata shi kansa ya san ya yi ɓarna a hankalinsa. Hankalinsa ya bar jikinsa ne. Kuma a tunaninsa bai yi zaton zai same ta da virginity ɗinta ba, sai da ya yi matuƙar kai zuciyarsa nesa kan Fadila saboda yadda surar take fuskar hankalinsa. Ba halitta ce da zaka iya kalla sau ɗaya ka kau da kanka ba. Wanka ya yi mata ya naɗo ta a towel kamar wata baby ya maido ta ɗaki. Kunya babu kalar da Fadila bata ji ta ba yau. Shi ya sa mata pant har da brassiere tana ta ture hannunsa kan ya ƙyale ta za ta sa. Sai dai ya ce, "I'm sorry, ki bar ni kawai, ba za ki iya komai ba." Ta rasa wace iriyar rashin kunya ce da Aliyu. Doguwar riga ya zura mata har da hijabi ya shimfiɗa mata dadduma sai da ya ga ta hau sallar sannan ya shiga nasa wankan. A kwance ya dawo ya tadda ta kwance saman abin sallaya. Komawa ta ga yayi ya ciro wasu capsules ya zauna da ita ta sha sannan ya tayar da sallah. Tuni bacci ya sake ɗibar ta kafin ya idar nan kan abin sallar ko azkar ɗin ma bata samu ta yi ba. Cak ya ɗauke ta a hankali don kar ya tada ta ya maida ta kan gado.
Ya zare mata hijabin, sannan ya ja lallausan bargo ya rufe ta zuwa wuyanta. Zaman dirshan ya yi kusa da ita yana kallon ta tamkar an bashi assignment a kanta. Wani abu ke ci gaba da ratsa zuciyarsa sosai. Baya ga ƙauna yake jin kimarta, baya ga ƙaunar da yake ji nata, yana jin kimarta da darajarta na sake linkuwa cikin zuciyarta. Tunaninsa mai zai mata a duniya, tukuici da zai bata zuwa ga tarin kyautatawarsa gare ta, me za ya mata wanda zai saka mata kan wannan baiwa ta yau da ta masa kyautarta a ɗungurungun kyautar da bai taɓa katari da makamanciyarta ba, da mai zai faranta ranta da shi a faɗin duniyar nan? Shi ta cancanci komai a wannan duniyar. Ƙarfe 8 na safiya agogon garin, har lokacin baccinta take, gashi fitar dole ta kama shi saboda yau baƙinsa za su soma isowa, dole shi zai kai masu, zai kama musu hotel da za su zauna. Andy kuma aikin da ya ba su yayi yawa, bare ya haɗa musu da wannan. Ga Muktar abokinsa ne na kusa, bai ƙaraso ƙasa ba bare ya haɗa shi da aiki, don haka fita ta kama shi dole. Idan banda wannan dalilin kan bai jin akwai abin da zai fidda shi daga gida yau. Ya gama shiryawa tsaf cikin suit kamar yadda ya saba, sai da ya shiga kicin ya haɗa mata tea, ya zuba mata cikin flask, ya soya mata chips da ƙwai, ya haɗa da cups, ya yi ɗakin don kada ta tashi babu abin da za ta ci. Ya ƙaraso bakin gadon bayan ya ajiye tray ɗin kan ‘yan loka ɗin nan ta bedside, yana sake kallon ta. Baccinta take kawai, ko motsawa ba ta. Shi kansa ya san dole ne kam ta yi bacci. Ya zura hannunsa a hankali ya sake maida mata gashin ta gefe. Karon farko cikin nutsuwarsa ya sanya tattausan leɓensa ya sumbaci goshinta, sannan ya maida leɓen nasa saman nata leɓen masu taushi da siranta. Ya ɗan jima yana sheƙar kucin numfashinta da ke shiga hancinsa, yana masa daɗi, yana jin kamar tana ƙara masa wata rayuwa ne ta musamman. Hot kiss ya bata wadda sai da ya sa ta ɗan motsa kaɗan. Ya miƙe yana sake kallon ta tare da haɗa tafin hannun shi da nata. Baya son fita ko kaɗan. Ya sani tana da buƙatar kulawa. Sai da ya ƙoshi da kallon nata sannan can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "I will back soon," tamkar yana magana da wadda ke idanunta biyu. Ya fice a ɗakin yana waiwayan ta haɗi da ja mata ƙofofin gidan. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.